Ɗan tsokaci ne kaɗan, musamman akan abin da yake faruwa a ƙasar nan, musamman tsakanin ahalus sunna da taro na 'yan bid'a. Babu ko shakka ƙasar nan ta ɗauki wani ɗumi sakamakon wani abu da ya taso da ɗan uwanmu, malaminmu, abokin gwagwarmaya, a Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph, ɗaya daga cikin malamai masu kira zuwa ga tauhidi kuma kira zuwa ga sunna. Wannan dambarwa da ake ta yi, mun ji dai daga ƙarshe inda ta kaya, cewa za a zo a zauna da malam. Mu kiranmu da muke yi da gwamnatin jihar Kano da majalisar shura da duk waɗanda wannan abu ya rataya a wuyansu, su sani cewa muna kallon su. Duk mutumin da ya fito ya gaya wa duniya cewa ƙadiyyar Malam Lawal Triumph ɗaya take da ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar, babu shakka wannan mutum na farko dai ya sani jahili ne shi, bai san addini ba. Na biyu kuma ya sani azzalumi ne shi, ya sani kuma zuciyarsa tana da tsatsa da munafunci. Ƙadiyar Malam Abdul Jabbar daban, shi Malam Abdul Jabbar cewa yake kaza magana ba ta faɗuwa, kuma ya ce akwai a hadisi a duba wuri kaza, wannan abu ne sananne. Shi kuma wannan yana ƙoƙarin kore ƙarya da aka yi wa manzon Allah. Ko da yaban annabi za ka yi, to kar ka yabi annabi da ƙarya. Baya halatta in ƙirƙiro hadisin ƙarya don in faɗi darajar annabi. Annabi ya wuce a mai ƙarya a faɗi darajarsa. Darajarsa da Allah ya faɗa a Alƙur'ani ai ta ishe mu. Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Idan ba annabi ba, ba wanda Allah ya masa wannan kirari sai annabi Muhammad. Duk yadda kake son annabi, ka kai Allah da ya zaɓe shi? A'a, kila kai son ka da annabi ma ƙarya ne, amma son da Allah yake wa annabi akwai shakka a kansa? Babu. Sannan duk yadda kake son annabi, baka kai sahabban manzon Allah. Babu wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa annabi wai don ya ɗaga darajar annabi. Annabi ya wuce a ɗaga darajarsa ta dalilin ƙarya. Don haka ma manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ranar lahira ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ashe ba a yi wa annabi ƙarya. To wancan hadisi na kaciya, haihuwa da shayi, da kuma makhulul ainaini, cewa an haifi annabi da kwalli a idanu, maganar ba gaskiya bace. Idan gaskiya ce to alhamdulillah za mu karɓa, amma hadisin bai tabbata ba. Abinda bai tabbata ba babu wanda ya isa ya zo ya tabbatar da shi da ƙarya. Wannan shine gayar Malam Lawal Triumph, yana ƙoƙarin kakkaɓe ƙaryar da aka yi wa annabi ne, cewa an haife shi makhulul ainaini. Waɗanda ba su san addini ba sai suna ganin mu'ujiza ce a haifi mutum da kwalli ko a haife shi da shayi, yayin da an haifi wasu mutane da yawa da kwallin, an haifi wasu wato ainihin bayin Allah da shayi da yawa. In za a ƙirga nan ma wani yana iya kawo misali. To a cikin bayani a matsayinsa na ɗan adam sai ya yi tuntuɓen harshe. Idan an kawo sunan annabi ba a kawo sunan kafiri ko a kawo sunan dabba, wannan kuskure ne. To da ana yi don Allah sai a ce to da ya kawo sunan annabi sai ya ambaci sunan dabba, sai a ce ya yi kuskure. Abinda za a faɗa a ce ya yi ne ya yi kuskure, kuma annabi ya ce kullukum khata'un, da sai a bar shi a haka. Bai yiwa mutumin da yake ƙoƙarin korewa annabi ƙarerayi kuma ya zama maƙiyin annabi, kuma a ce ya aibata annabi, wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu, kuma muna roƙon Allah ta'ala duk wani tuggu da wani sharri da za a kulla ma wannan malami dan a dan ƙofar da da'awarsa ta tauhidi da yake yi, muna roƙon Allah ya rusa wannan shiri. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, abu na gaba akan irin wannan qadiya, jama'a mu ji tsoron Allah. Annabi ba abokin wasan mu ba ne, manzon Allah ba abokin wasan mu ba ne. Mu girmama kanmu, mu girmama manzon mu annabi Muhammad. Ba daidai ba ne da zaran wani wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba ya faɗi wata magana sai ka ce ya zagi annabi. Idan aka ce duk mutumin da ya wata magana irin haka za a yi ta ilzami, to babu wanda za a cusa shi cikin halin ƙaƙa na kayan irin maluman ɗariƙa. Jama'a muna gane wannan? Bari ba mu misali. Magana can ta ɗaya daga cikin malaman su, wani malam Mansur, ya ce duk girman wannan saman da ka gani kan annabi ne. Don Allah wannan yabo ne ko ka ba yabo ba ne? Ya ce duk girman ƙasar nan kafa annabi ce. Haka ya faɗa, kowa ya saurara. Ya ce duk girman gabas ne ko kudu ne duka ƙera annabi ce. Don Allah ana wa annabi haka? Kaga ƙarya yake yi, ba aya, ba hadisi, ba ilimi a cikin, molanka ne kawai.
Amma ba wanda ya ce mishi a zo a tara mai mutane ya zagi annabi, ba wanda ya faɗa haka. Mu duba maganar Alkarmawi kwanan nan. Kai, idan muka ce za mu yi ta kawowa, mutum ya zo ya zauna ya ce duk wanda bai taɓa ganin annabi ba ga annabi zaune, sai ya nuna wani kuntikeken mutum ko kyau bai da shi, ya ce wai shine annabi. Kaga ba daidai ba ne. Ko da mafarki kai da annabi, to za a tambaye ka yaya kai mafarkin. Ai akwai siffofin annabi a hadisai. Idan ka bijiro da mafarkinka sai a jingina da wannan hadisan, in sun yi daidai sai a ce annabi ka gani, idan ba haka ba sai a ce ka je ka sake yin bacci dai da wani mafarkin, amma nan ba annabi ka gani ba. Jama'a muna ganewa? Wannan haka ake yi. Da haka annabi ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan bai taba yin kama da ni. Mu yi ƙoƙari mu gyara, kada ya zama kana saɓani da makwabcinka a shago da ya sa awa ka ce wannan ya zagi annabi, kana so a kashe shi. Muna gani aka yi wani bawan Allah haka a Sokoto, haka nan kawai kattan banza suka nuna shi suka ce ya zagi annabi, aka yi ta jifansa har mutumin nan ya mutu. Daga baya sai ta bayyana ba haka abin yake ba, kuma ba mai iya dawo masa da ransa. Wallahi waɗannan mutanen Allah bai ƙyale su a filin alkiyama. Ba kishin annabi ba ne da wani yayi ƙarya ka tashi ka kashe wani. Allah bai ce maka in ja'akum fasiqun bi naba'in ba. Eh, mu kiyayi jita jita, Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu ci gaba da tarihin wannan sahabi mai tarin albarka, Abdullahi ibn Hudhafah as-Sahmi, shafi na 37. An gani ko?